Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da shigowa Bin Harun Autofix Channel, channel da ya saba kawo muku abubuwan da suka shafi motoci a cikin harshen Hausa. A wannan bidiyon nawa na yau, zan nuna muku yacce ake dakatar da ƙaran VVTi ba tare da an cire camshaft ba, ko in ce an fito da camshaft waje ba. Wannan ƙaran na VVTi wani ƙara ne da yake damun mutum a duk lokacin da VVTi ɗin shi ya samu matsala. Idan ka tada motar ka da safe, zaka ji tana wani ƙara kwarkwarkwarkwar. In ta yi wani ɗan lokaci, sai ƙaran ya yi shiru. Daga wannan lokacin kuma ba za ta ƙara yi ba har sai an faka motar ta yi sanyi na dogon lokaci. Aikin VVTi a jikin injin shine adjusting na valve don ƙara ma injin ƙarfi a yayin da injin yake aiki. Shi wannan VVTi ɗin yana yawan samun matsala a motoci da yawa. Yanda yake samun matsala shine zai ringa rawa kamar haka yadda kuke gani ina shaking wannan. Zai ringa ƙara a lokacin da ka tada injin, injin ɗin zai ringa wani kuka kwak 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 kwak, kafin idan injin oil ya haura ya kai wurin, sai abin ya daina. Mafi yawancin mutane sukan ji wannan ƙaran yana zama kamar disgrace a wurin su, suna saboda yana yi ne kamar injin ba kyau. So mutane da yawa ba sa son irin wannan ƙaran. Akwai yadda muke yi muke dakatar da wannan ƙaran ba tare da an cire wannan camshaft ɗin ba ko an ma ya buɗe injin. Zan nuna muku step by step yadda muke yin wannan abun. Saboda wasu kanikawan sukan ce sai an kwance camshaft, a ɗauka a je a kai walda, ko kuma a je a yanka roba a saka a ciki saboda kada ya yi shaking. So a wannan method ɗin da zan nuna muku, zan nuna muku simple way ne wanda za a yi tsayar da wannan ƙaran da yake yi kuma ba tare da wani dogon ɓata lokaci ba. Abu na farko da mutum zai yi shine ƙoƙarin kwance wa'annan notukan guda huɗu da suke jikin VVTi ɗin. Shi kuma wa'annan notin babu spanner da suke kwance su saboda special bolt ne, ba allen key kwance su. Suna da special allen key wanda ake kwance su, wanda yake da baki biyar. Mu kuma normal allen key namu baki shida ne. Shi wannan matsalar na VVTi ba iya Toyota kaɗai take fama da irin wannan matsalan ba. Akwai motoci da dama da suke samun irin wannan matsalan. Misali irin su Ford, Mazda, Nissan, wani lokacin ma har da su Mercedes da Peugeot, su ma suna samun irin wannan matsalan. Haka ma Hyundai da Kia su ma suna samun irin wannan matsalan. Amma dai Toyota ita tafi samun irin wannan matsalan sosai sama da sauran. Yawwa, kamar yadda kuke gani dai, gashi nan mun gama kwance wa'annan bolt ɗin guda huɗu. Yanzu zan juya shi ne ya zo timing don nuna muku point ɗin da ake saita shi da kuma yadda ake yi a saita shi yadda ba zai ƙara juyawa ba. Bayan na gama juya injin ɗin zuwa timing, abu na gaba da zan yi shine zan ƙara kwance wa'annan bolt ɗin guda biyu wanda suke saiti da saman, don wannan cover ya ƙara buɗewa sosai yadda zan samu in yi abin da nake so in yi. Sannan kuma zan nuna muku kuma ku gani insha Allah. Yawwa, yanzu na gama kwancewa. Kun ga inda wannan point ɗin yake kamar yadda na nuna muku a jikin wannan hoton. A nan za ka ga akwai wani spring a gurin. Abinda za mu yi shine za mu samu 10 nut. Ku saurara ku ji da kyau, 10 nut. 10 nut ɗin kuma wanda ba shi da washer shine za ka sa shi a bayan wannan spring ɗin, ka maƙala shi, sai ka haɗa ka kulle shi, ka koma ka mayar ka ɗaure. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan 10 bolt ɗin ne muke ƙoƙarin sawa. Muna sawa kawai za mu kulle mu ci gaba da ɗorewa. Bayan mun gama sawa kuma za ku ga ya zauna shiru, ba zai ƙara bari, ba zai ƙara buɗewa ba, balantana ya bama camshaft ɗin daman yin shaking. Kamar yadda kuke gani dai, gashi nan na gama haɗawa. Yanzu ina ƙoƙarin sa bolt ne in ɗaɗɗaure shi. Bayan na gama ɗaɗɗaurewa, zan muku shaking nashi ku gani. Ba no more shaking again, ba zai ƙara yin shaking ba. Bari na ɗora sai na nuna muku ku gani. In dai maganan ƙara ne, idan ka tada mota da safe ta yi wani irin kwararar, to an gama. Ko kuma idan ka faka ta tayi sanyi, ka zo kana ƙoƙarin tayarwa. Kamar yadda kuke gani dai, ga nan ina shaking nashi, kuna gani, ga nan baya rawa. Amma can da baya da farko lokacin da nake shaking shi, muna jin yana rawa kuma yana ƙara. Daga nan shikenan, an wuce wannan wurin kamar yadda na faɗa muku. Haka kuma idan mutum yana so, zai iya cire wannan notin don ya samu 10 bolt, ainihin normal 10 bolt, ya ɗora a gurin don ya samu sauƙi wurin ɗaure shi, ta yadda za ka iya ɗaure shi ba tare da ka yi amfani da chisel ba wurin ɗorawa.
Kamar yadda kuke gani dai, gashi nan mu ma za mu cire wannan notin da ya biyo wannan VVT-i ɗin. Za mu canza shi mu mai da shi normal 10 bolt, ta yadda za mu yi amfani da 10 spanner mu ɗaure shi da kyau, yadda ba sai mun ba mu kanmu wahala wurin yin cisu muna ɗaurewa muna komawa ba. Kamar yadda kuke gani dai, gashi nan yanzu za mu yi amfani da 10 spanner mu ɗaure wa'annan bolt ɗin gaba ɗayansu. Gashi nan muna ɗaurewa kamar yadda kuke gani, simple and short, ta yadda za mu samu yin daman yin abin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da mun ba mu kai wahala ba. Wannan shine a taƙaice yadda ake yi a dakatar da ƙaran VVT-i a kowace irin mota, ba wai sai lallai Toyota ba. Abin da na ce shine mafi yawanci Toyota su ne suka fi ba da irin wannan matsalan. Za ka ga mota sabuwa ga ta nan iya mota, amma idan aka tada ita da safe za ka ji tana wani ƙara, kafin daga baya ta dawo ta sound ɗinta ya dawo normal. Ko kuma bayan da safen ma in ka je ka faka ta kamar awa 1 ko 2 ka tada ita, za ka ji sai ta wani kwarar tukun sannan ta dawo ƙaranta ya dawo ya zama normal. Duk sharrin wannan VVT-i ɗin ne. Idan aka kwance shi aka yi mashi kamar yadda na nuna muku ɗin nan, aka sa bolt a ciki aka dakatar da shi, babu wani dogon ɓata lokaci an wuce wannan matsalan kenan. Wasu kanikawan sukan cire VVT-i ɗin, ko in ce sukan cire camshaft ɗin gaba ɗaya waje su kai wurin walda a yi shi, amma hakan gaskiya ba mai yiwuwa ba ne. Idan aka yi walda, ko ba daɗe ko ba jima zai ƙara karewa ne ya ci gaba da yin ƙaran, saboda wannan gurin sprocket ne kuma juyawa yake yi. In aka yi mashi walda, sanadiyyar yawan juyawan da yake yi, wani lokaci zai kare, kuma sai an ƙara buɗewa an je an ƙara mashi wani sabon waldan. Amma idan ka sa mashi bolt haka kamar yadda na nuna muku, har abada ba zai taɓa cirewa ba, kuma wannan ƙaran ba zai taɓa yi ba.
Na san wasunku za su so su ji ko akwai wata matsala idan aka yi stopping na wannan VVT-i ɗin. No, babu wani matsala idan an tsayar da VVT-i. Dama aikin shi shine high na timing don performance na injin ɗin ya ƙaru. So ko da an tsayar da shi, injin zai aiki normal, babu wani matsala. Hasali ma idan yayi failing, in dai baka je an dakatar maka da shi ba, akwai time ɗin da zai kai zai iya sa timing na mota yayi low, motan ya kama baƙin hayaƙi. Idan ba a samu wanda ya san meye matsalan ba, haka za a yi ta fama a canza fuel pump, a canza nozzle, a canza coil, a rasa gane meye damuwan motan. So normally idan wannan abun yana ƙara, yana da kyau mutum ya je ya kai a dakatar mashi da shi kafin yayi failing gaba ɗaya.
Idan wannan ne farkon shigowanka cikin YouTube channel namu, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu masu matuƙar amfani, masu taimakon mutanen mu 'yan arewa da zarar mun ɗora. Ni ne naku Injiniya Ibrahim, darakta na Bin Harun Autofix, mai ƙoƙarin taimakon 'yan arewa a koda yaushe.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, da fatan ya taimaka. Ga mai tambaya ko neman ƙarin bayani, zai iya sauke mana a comment section namu na wannan bidiyon. Mun gode da ba mu lokacinku, sai kun ji mu a cikin wani bidiyon namu da za mu sake nan gaba. Ni ne naku Injiniya Ibrahim, darakta na Bin Harun Autofix. Mun gode da ba mu lokacinku, sai kun ji mu wani lokacin.